Masa. Shehu ya ce ni ɗin nan huwal hibbu, ga ni nan cikakken masoyi na manzon Allah. Ni ɗin cikakken masoyin manzon Allah ne. Ni ba masallaci na zo shi ba, na zo don mai masallacin ne. Ya ce ni na zo don manzon Allah ne. Huwal hibbu Ibrahima, huwal hibbu Ibrahimu qad jaa za'iran. Ya ce ni ga Shehu Ibrahim, ga ni nan Ibrahimu, na zo wajen Annabi Muhammadu za'iran wa shakiran. Ina godewa Allah kuma ina mene ina mai ziyarar manzon Allah. Don mene ya ce faman kana yanzu lil Madinati za'iran, duk wanda ya ce zai je wani waje a Madina ziyarar wani abu ba manzon Allah ba, to in gaya masa fa inni qad yusu Ahmad za'iran, ni tuni na riga shi na zo wajen manzon Allah ne, ni wajen shi ne, ni ban zo wajen kowa ba. Dan mene lahul masjidul a'la, masallacin da kuke takama ma nashi ne, masallacin ma da kace zaka ziyara masallaci, lahul masjidul a'la, masallacin maɗaukaki, masjidin nabi yake ce bai, masallacin manzon Allah ne. Sai kaka ka je wajen kaya ka ce ba ruwanka da mai kayan, ka je wajen kaya ka ce ba ruwanka da mai kayan, ka je masallaci ka ce ba ruwanka da mai masallacin, ce ina lahul masjidul a'la la mushiduhu, masallacin ma manzon Allah ya gina, manzon Allah ya kafa, manzon Allah ya asasa masallacin. Kai bayan ya asasa masallacin sai wace wa ka da rawdal jinani mujawira, sai Shehu sai manzon Allah ya je aljanna, aljanna fa, aljanna da ka sani, aljanna da kake ji, sai ya sai yanko fuloti, sai ya zo sai ce a zuba shi a nan, aka shimfiɗa shi a gefen masallaci. Wannan wajen ka shiga, ka shiga aljanna. Duk wanda ya shiga wannan wajen ya shiga aljanna. Kar ka ce ba aljanna ka shiga ba, aljanna ka shiga. Eh, idan ka je wajen za ga ana dandazo. In ka je Madina kawai za ga wajen an fi ko ina cika wurin, da safe jama'a, da hantsi jama'a, da rana jama'a, da maraice jama'a, da dare jama'a, tsakiyar dare har asubahi, kullum wurin tirere ne ya jama'a cikin. Me yasa? Saboda aljanna ne. Manzo Allah sai ce sai je aljanna, sai sa aka yanko filoti, sai aka shimfiɗa, sai ce tsakanin nan da can duka aljanna ne, nan gidansa, nan masallacinsa. Ya ce kun ga tsakiyar nan tsakanin masallaci gidana da mimbarin nan, to duka aljanna ne. Ya sa shi Ibrahim ya shiga ya ce wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut bi yumna habibi zalikum gayatun ni'am aqulu wa inni zu haya'in wa zillatin wala budda min shakwa wa qalbi akhu alam ala rasulallahi abdun mughaffalun تحمل أوزارا وغيرك لم يرم ولم يأت عبد بالجرائم زائرا مقامك مثلي في القرون وفي الإمام وفي الأمم ولو تحمل الأيام ما العبد هامل لأظلمت الأرجاء بالذنب والظلم. شو رضي الله عنه كده ya ce ga na shigo aljanna tun ban mutu ba, ga na shiga aljanna ban mutu ba. Kai wani zai ce kai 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 ni ki ta manno shi ya jahilcin sare bai sani ba. Yace wai bayan na shiga aljanna ban mutu ba, wani zai ce kaji maganar sufaye. Ɗaya ne maganar sufaye ba ne, magana hadisi ne, maganar manzo Allah ne. Asalin magana hadisin manzo Allah ne. Ce ga na aljanna ban mutu ba, ya za a riƙe shiga aljanna ban mutu ba? To sai a ce wa adkhulu jannatin na'im wa law amut. Ga na aljanna, cikin aljanna kun ban mutu ba. Hasali ma biyu da habibi wallahi ga na hannun daman manzon Allah. Manzon Allah ba ya sa da hannu, ka sai aka ce wani dan hannun daman shi ne, ai an gama ko? Sai ce to ni ga ni dan hannun daman manzon Allah ma aljanna. Biyu da habibi zalikum mulatin ni'am, ni daga nan ka ƙara min wani matsayi. Eh, daga nan ai matsayi ya ƙare, ce zalikum gayatun ni'ami, daga nan ba na neman wani abu a ce ka shiga aljanna. Kana hannun dama, kana na hannun daman manzon Allah, ina kuma kake so ka kai gaba da nan? Ina za ka? Kana neman wani matsayi? Ce zalikum gayatun nan, ya ce daga nan an gama iyaka na, ni daga nan matsayin iyakan da nake nema kenan, na ƙololuwan matsayi kenan.